Akwai wani tarbiyya da ya kamata a ce muna da shi mun koya, musamman mu da muke kasuwanci a online. Wannan tarbiyyan shine kiyaye musu. Eh, mu daina musu. Yanzu misali kana da official account ɗinka na kasuwanci, mutum zai zo yana maka comment na ɓatanci, wani zai zo ya maka comment wanda bai daidai da ra'ayinka ba. To idan ya zo ya maka wannan comment ɗin, kana da dama, kana da ra'ayin da zaka zo misali ka yi mishi reply domin ka wayar mishi da kai ko wani abu makamancin haka. To a lokacin da ka mishi wannan reply ɗin, idan mai neman fitina ne ko mai neman rigima ne, zai ƙoƙarin ya ja magana. To a lokacin da ka mai reply ɗin nan, duk abin da zai ce kawai daga nan an daina. Ka kiyaye musu, saboda wannan zai taɓa mutuncinka. Wannan kuma yana nuna maka cewa kana magana ne da wanda bai san me yake yi ba. Ko da kai ne da gaskiya, Manzo sallam ya ce an yi lamunin gida na aljanna ga duk wanda ya bar musu, ko da ko shi ne yake da gaskiya ya bar wannan musu. To haka zalika a zahiri ma mutuncinka za ka riƙe, mutuncin business ɗinka ya fi komai. You have to guide your reputation. So reputation ɗinka yana da matuƙar muhimmanci. A comment section mutum ya maka bad comment, kana yin ka ga dama ka yi reply, in ka ga dama ka yi ignoring. Amma in kuma ka yi reply ɗin, kar ka ƙara na biyu. Eh, saboda kana ƙarawa na biyun, ko da kana da abin faɗa kar ka faɗa, kana ƙarawa kuma ka faɗa, to zai taɓa mutuncinka. Saboda ka sani cewa duniya na kallo, kowa da kowa yana kallo. Wannan shine shawara na da zan bayar a yau. Wassalamu alaikum, ku ci gaba da following ɗina domin samun videos masu amfanarwa.